Saboda haka mai zunubi ya daina tunanin wai sau ɗaya zai yi. Sau ɗayan in Allah zai halaka ka. Sau ɗaya idan kai, Allah sai ya halakar da kai. Saboda haka zunubi, al'umman nan tana aikata zunubai iri daban-daban. Kusan za a iya cewa duk zunuban da Allah ya aiko annabawa su hana su yi, kada su yi waɗannan aikin, wannan al'ummar duk ta tattara waɗannan zunuban. Duk zunuban mutanen Annabi Shaibu ana yi na tauye kwanon awo. Duk zunuban Ludu na mutanen Annabi Lut mutane suna yi. Duk zunubai da aka yi na wasu munana da aka yi na al'ummomi da suka wuce, wannan al'ummar tana aikata shi. Ya take son ta samu kwanciyar hankali? Ya ake za a yi ta samu zaman lafiya? Ta yaya tattalin arzikinta zai gyaru? Ta yaya za ta samu kwanciyar hankali? Ta yaya talauci ba zai dame ta ba? Ta yaya rayuwa ba za ta zama da kunci ba? Ta yaya kowanne ma in ka ɗauka, ta yaya ne ba zai samu wannan al'ummar ba? Dole zai same ta. Kuma wallahi in ba dainawa aka yi ba, wa in uttum uduna. Kar kai tsammanin Allah zai ji tausayin ka kana zunubi, wallahi ba zai ji tausayin ka ba. Duk abin da ya hana ka aikata za ka haɗu da shi. Saboda haka ka kiyaye ma kanka domin ka samu zaman lafiya.